Hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu har yanzu yana cewa kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, muna tare da manzon Allah cikin wata tafiya, fa kunna idza alauna kabbarna, idan mun hau tudu sai mu yi kabbara. Wannan yana cikin sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yana cikin sunnonin da suka tasan mabata ko kuwa sun ma bace. Don babu shakka akwai sunnonin manzon Allah waɗanda sun bace bat, za ka karanta a littafi amma a duniya babu mai aiki da su. Allah ya samu cikin masu raye sunnonin Annabi Muhammad. Idan kana tafiya ka hau kan hawa sai kai kabbara. Lokacin da muke tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mun hau kan tudu sai mu yi kabbara. To amma muna ɗaga murya lokacin da za mu yi kabbaran nan. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, yarba'u ala anfusikum, ku sassauta marayukanku, ku daina ɗaga murya don za ku yi kabbara. Fa innakum la tad'una asamma wala ga'iban, wanda kuke kira shi Allah din ba kurma ba ne, sannan kuma ba fakake ba ne, yana nan yana ganin ku kuma yana jin ku. Don haka ba sai ka ɗaga murya kafin Allah zai ji ka ba. Idan harshen ka ya motsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya san me ka faɗa. Walakin tad'una sami'an basira, kuna kiran Allah ne mai ji mai gani. Lokacin da ake cikin wannan tafiya, ji Abu Musa al-Ash'ari, jama'a suna kafara idan an yi hawa haka ana gangarawa, to ana tafiyar nan zikiri ake, kowa yana zikirin sa. Ni zikirin da nake yi ina la haula wala quwwata illa billah, ina yin la haula wala quwwata illa billah. Yace Abu Musa al-Ash'ari sun mata alayya, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai su daina daga murya saboda za su yi kabbara, sannan sai ya taho ga Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ya ce wa ana aqulu fi nafsi, a cikin raina nake cewa la haula wala quwwata illa billah, illa billah, ban daga murya ba bare wani yake, babu wanda ya san me nake faɗa. Amma lokacin da manzon Allah ya zo kusa da sai ya ce min ya Abdullah, qul la haula wala quwwata illa billah. Kaga Allah ya sanar da manzonsa abin da Abu Musa al-Ash'ari yake faɗa a cikin ransa, wanda kuma babu ɗan adam da ya ji. Ya zo kusa da Abu Musa al-Ash'ari ya ce masa ya kai Abdullah bin Qais, ka riƙa cewa la haula wala quwwata illa billah, wato ka ci gaba da yin wannan zikiri, fa innaha kanzun min kunuzil janna, saboda wannan kalma taska ce daga cikin taskokin aljanna. Sannan sai ya ce masa ala adulluka ala kalimatin, da ya zo wata riwaya, kana son in nuna maka wata kalma hiya kanzun min kunuzil janna, wanda taska ce daga cikin taskokin aljanna, ita ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan yana cikin sahihul Bukhari, kitabu da'awat, babu du'a'i ila idza ala Aqaba, hadisi na 6384. Ibn Hajar al-Asqalani yana sharhin hadisin a cikin Fathul Bari. Ibn Hajar ɗin nan ya rasu hijira na da shekara 852, shekarunsa 580 da mutuwa yanzu, Allah ya masa rahama. Ka duba Fathul Bari, sharh Sahih al-Bukhari, mujallad na 11, shafin 188, sharhin hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Musa, ka riƙa zikirin la haula wala quwwata illa billah, saboda wata taska ce daga cikin taskokin aljanna. Me yasa manzon Allah ya kira ta taska? Ibn Hajar ya ce tusamma hadhihi al-kalima kanzan li'annaha kal kanzi fi nafasatihi wa siyanatihi an a'yunin nas. Saboda ita kalmar la haula wala quwwata illa billah ta wajen armashinta da darajanta da tsaro da Allah ya bata, wato kamar taska ce wacce idanu na mutane ba su iya gani ba. Domin idan ka ce la haula, ma'anarsa la tahwila lil abdi an ma'asiyati Allah illa bi ismatillah. Babu dabara ga bawa yanda zai iya hana kansa ya saba ma Allah sai da tsaron Allah. Wato bawa baya iya tsare kansa ya hana kansa sabon Allah sai fa idan Allah ne ya tsare shi. Shine la haula wala quwwata, babu wani ƙarfi lahu ala ta'ati Allah ga bawa yadda zai iya ma Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya illa bi tawfiqi Allah, sai fa idan Allah ne ya daidaita shi. Wato kenan inna murada annaha min zakhairil janna, abin da manzon Allah yake nufi la haula wala quwwata illa billah.
Kalmar zikiri ce wacce take cikin adanar gidan aljanna, aw min mufassalati nafa'idil janna, yana daga cikin abubuwa masu armashi na gidan aljanna. Malamai suka ce zikirin la haula wala quwwata illa billah ba wai a duniya mutanen ƙwarai suke ba, hatta 'yan aljanna suna wannan zikiri na Allah. Saboda haka zikiri ne mai darajar gaske. Me yasa yake da daraja? Ka dubi ma'anarsa: la haula lil abdi wala quwwata lahu illa billah. Bawa ba shi da wata dabara a rayuwar shi, ba shi da wani ƙarfi da zai sama ma kansa wani abu, sai fa kawai da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ake nufi? Wato ka mayar da al'amuran ka ga Allah, ya zamanto kana neman taimakon Allah. Haka al-Imam Nawawi yana sharhin hadisin, juz'i na 17, shafi na 26, sharhu Nawawi.